الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Barkanmu da haɗuwa a cikin wani sabon darasi na jagoran ɗan kasuwa musulmi daga nan masallacin Malam Hassan na Atoto, Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta masa, da ke nan tsakiyar garin Abuja a unguwar Zonfo. A darasinmu na ƙarshe mun tsaya a na huɗu a cikin albuyu'ul manhiyu anha, cinikayya wanda shari'ar musulunci ta hana. Yau za mu tashi a darasi na biyar daga cikin albuyu almanhi anha, cinikayya waɗanda aka hana. A khamisan, bai'ul hadir lil badi, wato mutumin gari ya tare kasuwa idan mutumin ƙauye ya zo da kaya ya ce shi ne zai siyar masa. Shari'ar musulunci ta hana wannan ciniki. Saboda adalci da shari'ar musulunci take so ta tabbatar a kasuwanni da kuma hana babakere da wasa da albashi, wannan yasa shari'ar musulunci ta hana mutumin gari ya tare bakin kasuwa idan mutumin ƙauye ya zo zai shigo kasuwa ya zo ya ce shi ne zai tare, shi zai shiga, shi zai gaya masa farashi. To abu na farko da za mu tattauna akan wannan matsala, menene ma ma'anar mutumin birni da mutumin ƙauye? Alhadir huwa sakinul mudun wal qura wal amsar. Idan aka ce alhadir shine wanda yake zaune a manyan garuruwa, alladhi ya'rifu ahwal as-suqi wa as'ari, alladhi ya'rifu ahwal as-suqi wa as'arihi, wanda ya san yanayin kasuwa kuma ya san yanayin farashin kasuwa. Misalin sa, ɗan kasuwa da ke cikin gari, mutumin da yake da shago a kasuwa, ko kuma dillalai waɗanda suke yin kasuwanci, shine ma'anar alhadir. Idan aka ce albadi, shi kuma albadi wane ne albadi? Huwa alqadimu min kharijil madina, shine mutumin da ya zo daga wajen gari, hamilan sil'an lil bai'i, wanda yake ɗauke da haja domin siyarwa, wanda ya zo da kayansa zai siyar. To wasu daga cikin malamai suka faɗaɗa lamarin, suka ce ya ƙunshi mutumin ƙauye wanda ya zo daga sahara, ko ya ƙunshi manomi wanda ya zo daga ƙauye, ko ya ƙunshi ɗan kasuwa da shi ɗan kasuwa ne amma daga wani garin ya zo, shi ma aka ce ba za a tare shi ba, a gaya mai farashin kasuwa sai a bar shi ya shiga cikin kasuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa wasu su samu abinci a cikinsa. Na haka abun kula dai a wannan hukunci shine duk wani baƙo wanda zai zo bai san kasuwa ba, to bai kamata wani ya tare shi a gurin shiga kasuwa ya ce a'a shi ne zai wuce masa gaba, shi ne zai gaya masa farashin kasuwa. Abu na biyu, me ake nufi da mutumin birni ya wuce wa mutumin ƙauye gaba a kasuwa? A surar da ta fi shahara shine wani mutum ko mutumin ƙauye ya zo da kayansa yana so ya siyar a kasuwa, sai wani daga cikin mutanen gari sai ya tare shi ce kada ka siyar, ni ne na san kasuwa, ka bani kayanka in siyar ma. Wannan ya fi shahara a kasuwannin ƙauye. Za ga wani bafulatani ya kama akuyarsa saboda wata buƙatarsa ta rayuwa, ko ya kama saniyarsa ya jira ranar kasuwa ta zo yana so ya siyar, ko kuma ya ɗan samu amfanin gona, ɗan barkonansa ko attaruhu ko tumatiri ya ɗauka ya zo kasuwa, kawai sai wani sai ya tare shi, ko shinkafa ko tumatiri, wani kawai sai ya tare shi, yana so kawai shi so yake ya siyar ya sauri ya je gida ya buƙatarsa. Wani sai ya tare ci, a'a dan Allah kai in ka zo kawai ga rumfa, sai ya samu rumfa ya aje shi, shi kuma ya zauna ya aje kayan, shi ne zai siya. Wani lokacin ma sai ka ga akuya ce mutum ya kawo zai siya kasuwa, amma sai ga akwai mutum huɗu a kanta, wani ya taro shi farashin da ya bashi daban, sannan wani ya karɓa shi ma ya ba wancan ƙarin farashi.
Wani ya ƙara karɓa, shi ma ya ba wancan ƙarin farashi. Wani ya ƙara karɓa, shi ma ya ba wancan mai ƙarin farashi. Kamar yadda ake wani lokacin a kasuwan nan, sai ka ji an ce maka wai kasuwar mu huɗu ne, sai a ce maka mu huɗu ne ko mu biyar a kasuwar. Wato ainihin mai kayan ga wanda ya ba, shi kuma da ya ba shi sai ya ba wani, sannan shi ma ya ba wani, sannan shi ma ya ba wani, sannan har a zo kan mai siya. Da haka kafin kaya ya zo kanka ya kai ya ƙara ₦1. Wanda aka fara bawa ya sa sule 2, sannan wanda aka ƙara bawa shi ma ya ƙara sule 2, shi ma wancan ya ƙara sule 2, shi ma wancan ya ƙara sule 2. Kaga wannan shine abin da ake yin magana. To me yasa shari'a ta hana wannan cinikin? Abin da yasa shari'a ta hana wannan cinikin shine kar wani ya shiga tsakanin mai siya da siyarwa. Domin idan wani ya shiga tsakanin mai siya da siyarwa, za a samu farashi zai ɗaukaka, sannan za a samu ƙarancin kayan a kasuwa, sannan ba za a same su da yawa a cikin kasuwa ba. Yanzu misali, irin yadda ake yi a kasuwannin ƙauye, musamman kasuwar gwari. Da haka wani lokacin ma akwai wanda suke tsayawa a bakin kasuwa can, idan wasu 'yan kasuwan suka zo ko kuma an wani ya zo da kayan, sai a je a ɓoye kayan a wani guri, ba za a shigo da shi kasuwa. Sai a samu can gefen kasuwa sai a ɓoye wasu motocin kaya, sai a dinga shigowa da kwando 2, kwando 3, kwando 4, saboda wayan an shigo da shi mutane za su samu sauƙi. Ita kuma shari'ar musulunci so take a samu me? Shari'ar musuluncin so take da mai siye da mai siyarwa kowa ya samu biyan bukatarsa, kayan abinci su yi sauƙi, a samu sauƙi a rayuwar al'umma. Me dalili akan haramcin wannan nau'i na ciniki? Akwai dalilai kamar haka. Abu da farko, faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yabi'u hadirul libadin, baya halatta mutumin ƙauye ya wuce wa mutumin birni gurin ciniki. Yace da'un nasa, ku bar mutane, yarzuqullahu ba'dahum bi ba'd, Allah ya azurta sashen su da sashi. Dalili na biyu, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ya ce nuhina an yabi hadirul libadin wa in kana akahu aw abahu. An hana mu mutumin birni ya zo ya ce shi zai wa mutumin ƙauye ciniki, ko da ɗan uwansa ne ko babansa ne. Wa in a wannan ruwayar kuma ya ce wa in kana akahu li abihi wa ummihi, ko da ɗan uwansa ne na uba ɗaya ko ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya. A hukuncin wannan kasuwanci, ra'ayin jamhuri na malamai shine haramun ne, amma an aka yi cinikin yayi, amma akwai zunubi akan wannan ciniki, wallahu ta'ala a'lam. Amma illa ya kamata a yi bayanin me yasa shari'ar musulunci za ta ce kar mutumin birni sai da mutumin ƙauye. Me yasa? Illa ta farko shine idza ba alqadim min albadiya bi nafsihi, da mutumin ƙauye zai zo mai akuyarsa a bashi ya sai da akuyarsa, da mai tumatiri a bashi ya sai da tumatirinsa, wanda ya kawo wake kasuwa a bashi ya sai da wakensa, wanda ya kawo shinkafa kasuwa a bashi ya sai da shinkafarsa. Kathratu sila'i, to kaya za su yawa a kasuwa. In khafadat al as'aru, farashi zai sauka. Amma idan simsari ya shiga, an gane simsari shine dillali, irtafa'at al as'ar, sai farashi ya daga, wa daqa al amru ala nas, abin yayi wa mutane tsanani. Kwanakin baya can, ban sani ba ko yanzu, a kasuwannin na gefen Abuja, wai har ma na iya cewa ko dillalai ko masu sarin kayan abinci, wai har ƙungiya suka yi ƙungiya. Don haka su ne ƙungiyar masu siyan kayan abinci a kasuwa. Da haka wanda ya kawo wake su za su siya, wanda ya kawo shinkafa su za su siya. Da haka kai yanzu in ka zo bako, baka isa ka zo kasuwar ka siya ka sai kaya ba, ai baka cikin ƙungiyar su. To kaga duk wannan baya daga cikin halattaccen kasuwanci, kuma hanya ce ta matsawa mutane, hanya ce ta ƙayyade farashi, hanya ce ta musguna wa mutane, hanya ne na kada a bar kaya su yi sauƙi a cikin kasuwa. A darasi na gaba da za mu ɗauka shine nau'i na shida, cinikayyar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta. Bai'ul kilab, cinikin kannuka. Shari'ar musulunci ta hana cinikin kare. Daga cikin cinikayya da malaman fiqh suke bayani akai akwai bai'ul kilab, cinikin kare. To malamai sun samu saɓani gurin hukuncinsa saboda zuwan hadisai da suke hana karɓar kuɗin kare, sannan kuma da buƙatuwar karen wani lokacin.
Shine sa malamai suka samu saɓani. Ai wani lokacin ana buƙatar kare na farauta, wanda har abu ne sananne daga cikin hukunce-hukuncen yanka, har da hukunce-hukuncen karen da yake mai ilimi ya kama. Akwai hukunce-hukunce, akwai kare na gadi, akwai kare na kiwo. Yanzu kuma irin karnukan da zamani ya zo da su, irin karnukan da ake wa training, wanda sojoji suke amfani da su gurin gano bom, ko wanda 'yan drugs suke amfani da su gurin gana ƙwaya. To shine malamai suka samu saɓani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cin kuɗin kare. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda yake cikin Bukhari, yake cikin Muslim, ya ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an thamanil kalb. Manzon Allah sallam ya hana cin kuɗin kare, wa maharul baqi, ya hana cin kuɗin karuwa, wa hulwanul kahin, da kuma kuɗin da boka yake karɓa. Haka ba a cin kuɗin kare, ba a cin kuɗin da mazinaciya ta yi zina ta kawo, sannan kuma ba a cin kuɗin boka. Duk wannan haramtaccen abu ne. Duk wannan kasabinsu duk yana cikin alkazbul khabis. Kaga wannan shi dalili na farko. Dalili na biyu, akwai hadisin Abu Juhaifa radiyallahu an, wanda shi ma ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an thamani dami. Manzon sallam ya hana cin kuɗin jini, wa thamanul kalbi, da kuma kuɗin kare, wa kasabul ama, da kuma abin da baiwa za ta je ta samu, baiwa ta je ta yi zina ta samu, ubangidanta ya aje baiwa ta je ta yi zina, abin ta samu ta dinga kawo masa. Duk wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To kaga waɗannan hadisan sun zo sun yi hani akan haramcin kuɗin kare, wannan hadisan guda uku. To a gefe ɗaya kuma shari'ar musulunci kuma ta ba da izinin mallakar kare, ko karen farauta, ko karen gadi, ko karen kiwo, waɗannan guda uku. Shi yasa malamai suka samu saɓani akan. To bari mu ji bayanin malamai. Zance na farko suka ce tahrimu bai'i jami'il kilab. Shafi'iyya, Hanabila, jamhurin malaman hadisi sun tafi akan cewa kowanne irin kare suka ce sai da shi me haramun ne. Don haka a gurinsu da karen farauta, da karen gadi, da karen kiwo, suka ce duk wannan haramun ne. Shin kalb ne mu'alliman aw ghairu mu'allim, kala kare ne mu'allam wanda aka koyar da shi, aw ghairu mu'allam ko ba koyar da shi ba, su a gurin su gabaki ɗaya haramun ne ka sai da kare ka ci me, ka ci kuɗin sa. Dalilin su, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an samanil kalb, kuɗin aka ambata. Ma sallam ya hana me, ya hada kuɗin me, kare. Da haka hani ne mutlaqan, bai bambance cewa a za a ci kuɗin wani ba. Suka ce a'a, in kana neman karen gadi ma to ka je a baka, amma ba me ka siya ba. Ko in kana neman karen farauta ka je me a baka, ko in kana neman karen kiwo ka je me a baka, amma ba me. Su ba su yadda wani ya sai da kare ba, kuma ba su yadda wani me ya sai kare ba. Zance na biyu, a jawazu bai'il kilabil mubah iqtina'uha, halaccin sai da kannukan da ya halatta a mallake su. Wannan ba'dul malikiya, wasu daga cikin malaman malikiya suka ce kamar kalbu said, karen farauta, kalbul mashiya, karen kiwo, kalbul hirasa, karen da yake gadi, irin karen da mutanen gari suke ajewa. Me dalilin su? Suka ce akwai wani hadisi, na ha Rasulullahi sallam an thamanil kalbi illa kalbi said. Ma sallam ya hana cin kuɗin kare sai dai karen farauta. To amma me yasa malaman hadisi ba su yarda da wannan ba? Saboda mafi yawan malaman hadisi wannan hadisin a gurin su da'ifi ne. Imam an-Nawawi ya ce al ahadisul warida fi istisna'i kalbi sayd kullaha da'ifa. Da hadisan da suka zo suka yi istisna'in karen farauta, ya ce dukkan su waɗannan hadisan hadisai ne masu me? Hadisai ne masu rauni, bittifaqi a'immatil hadis, da ittifaqin malamai na hadisi.
Zance na uku shine mazhabar Abu Hanifa da wasu daga cikin malaman Hanafiya, shine jawazu bai'il kilabin nafi'a. Su sun ce ya halatta a sai da karnuka masu amfani, kamar su ma dai kalbu sayyid, kalbul hirasa da kuma kalbul mashiya. Me dalilin ku? Suka ce li'annaha a'yanun yuntafa'u biha shar'an, domin wasu abubuwa ne da shari'ar musulunci ta yadda ya amfani da shi. Tunda ko shari'ar musulunci ta yadda a yi amfani da shi, to suka ce to ya halatta mi? Ya halatta a me? Ya halatta a mallaka. Amma jamhurin malamai sun rajjaha cewa sai da kare baya halatta, saboda hadisan da suke yin bayani, suke magana akan siyar da karen. To mu dawo matsala ta gaba. To ya halatta mutum ya mallaki kare? Mu dawo kuma kan masu kare. An gane? Da haka akwai bambanci tsakanin iqtina'il kalbi wa bai'il kalbi. Iqtina'il kalbi shine ka aje kare. Shi kuma bai'ul kalbi shine me? Ka sai da kare. An gane? Matsaloli ne daban-daban. Misali, ka mallaki kare ka aje a gida ne maka gadi. Wannan kuma idan aka ce ya halatta ka sai da kare, a ce kamar yanzu misali a ce kai sana'a ka shine kana da kamfani na security, kamar yadda muke gani a Abuja, kaga wata mota suna yawo da manya-manyan karnuka. Wai akwai wanda ma wai saboda ganganci, wai ba wai su ba naka ba ne, wai sai dai kai agreement da su in dare a zo a saki karen a gidanka, da safa a zo a kama shi. To in ka kama rashin lafiya da dare za a fita kenan, ya za a yi? Eh, sai a kirawa, sai a kira masu kare. Wai karen kai ma mutumin gidan baka san karen ba, naka in dare kowa ya shiga ɗaki sai a saki karen a compound ɗinka, da safe kuma sai a zo me. To ai wannan akwai wasa da rayuwa ma a ciki. To in larura ta kama kawai da zaka fito da gudu, to kaga ya hana mutanen waje shiga, ya hana mutanen ciki.
Yanzu musulmi ne in zai je sallah asuba fa?
Eh, to shine ta ayo kaga baya zuwa asuba kenan. Kaga duba ka to kaga wata matsalar ma da ya kawo, ya ce to wai in musulmi ne in zai je sallah asuba ya za a yi kenan. To kaga duk wanda kaga yake da iri yake a mu'amala da irin wannan karen, kaga baya zuwa sallah kenan. Za a ce misali za a zo a sake shi a gidanka ƙarfe 11, sannan za a zo a me, za a zo a kama shi a gidanka ƙarfe 7 ko ƙarfe 8 ko ƙarfe 6. Kaga kenan baka fita ka je, baka fita kenan ka je masallaci. Eh, to mallakar kare, malamai suka ce yajuzu iktina'uha, ya halatta mutum ya aje kare. Kalbu sayyid, kalbu mashiya shine karen da yake kiwon dabbobi irin na Fulani wanda yake taya su kiwo. Kalbul hirasa inda alhaja, ko kuma kare na gadi don buƙata. Saboda me? Bi subuti zalika fi sunna, domin wannan ya zo a cikin sunna. Amma bai'ul khilaf fa mahallul khilaf as-sabiq, sai da kare shine akwai saɓani. Amma mallakar kare inda alhaja, lokacin buƙata, to shi wannan kusan duka malamai ba su da jayayya mai yama a cikin wannan. To matsala ta biyar, idan mutum ya buƙaci shi wannan karen na gadi ko na gadi ko na farauta ko na gadi, sannan kuma bai samu wanda zai ba shi kyauta ba, ya halatta siya? Ya halatta siya? Siyarwa daban. Ai hadisin cewa yi an hana cin kuɗin kare. Kaga me hana kenan? Siyarwa. To kai da kake buƙata ya halatta ka siya? Suka ce ya halatta. Al-ithmu alal ba'i, saboda kai takura kai, laifin yana kan me? Mai siyarwa. Kamar matsala ce ta cin hanci. La'ana Allahu rashi wal murtashi. Ma sallama ce Allah ya tsinewa mai ba da rashawa da wanda ya ba da rashawa dan me? To a halin da muke cikin zuwa Najeriya, kayi kwangila, kayi kwangila, kayi gwamnati kwangila, wanda zai sa hannu a sakan ma kuɗi ba wanda zai sa hannu sai shi, shi kuma ya ce sai ka bashi rashawa. To sai a ce idan ka bashi rashawa Allah ya tsine ma.
Rashawa ma sai kun yi ciniki ba.
Ya?
Sai ka ɗauki ko kuma irin mutanenmu na kan hanya, aka kama ka, kaga cewa ana so a ƙware ka, ana so a ɓata ma lokaci, in kana so ka samu sauƙi sai ka ba da rashin. A ga duk wannan yana daga cikin larura, sai ka ɗauka ka bayar. Al'ismu ala al-murtashi, zanubin yana kan shi wanda aka bawa rashawar, ba shi wanda ya bayar ba. An gane? Allah ya samu dace. Da suka ce wannan matsalar, idan mutum ya zamo dole yana buƙatar kare, kuma sannan bai samu wanda zai ba shi karen ba, jamhurin malamai suka ce ya halatta. To amma wanda yake kiwata kare shi kawai don neman kuɗi, kamar yadda ake kiwon kajin gidan gona, ake kiwon kajin gidan gona, ko ake kiwon kifi, ko ake kiwon shanu, shi kuma kiwon kare yake. Na ga zai kiwata kare su haihu ya siyar ko ya musu training. Suka ce wannan baya halatta a samu musulmi a cikin irin wannan cinikin, saboda wancan hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana me? Ya hana cin kuɗin kare. An gane? To su kuma irin kannukan da 'yan sanda suke amfani da su, da sojoji wanda ake amfani da su gurin gane bama banayi ko gurin gane ƙwaya da sauran abubuwa na security wanda ma'aikata suke amfani da su. Malamai suka ce ya halatta a mallake su inda alhaja, su ma saboda buƙata. Amma hukuncin siye ko siyarwa shi ma akwai wancan saban da muka karanta na malamai cikin wanda suke cewa ya halatta da wanda suke cewa bai halatta ba. Wallahu ta'ala a'lam. Abu na bakwai daga cikin nau'e-nau'en kasuwanci haramtacce akwai at-tijaratu fi alati llahi wal ma'azif, sai da kayan music. An gane? Kayan music. Kai sana'arka shine sai da music ko sai da karta, Allahu wal ma'azif, ko kuma kai DJ ne. DJ, an san DJ ko? Wasu sun ce wai asalin DJ wai dujal ne, sai aka yi abbreviation, sai aka sa dujal. Kuma inda zaka san bai hudi yana da sharri. Yanzu ko AI da aka yi, AI da ake yi, mafi yawan AI wanda yake yin waƙa, kun san yanzu an samu waƙa wai ba sai ka yi ba, sai ka rubuta waƙa da AI. In ka rubuta waƙa ka, sai ka faɗi sautinka, sai ka yi magana da sautinka, sai AI ya ɗauka, sai ka gaya mai karin da zai ma, sai ma kari. To ko AI da aka wanda ke yin waƙa, sai aka yi masa ido ɗaya a tsakiya, me yake nuna ma? Wane ne kenan? Wane ne kenan? Baka taba gani ba AI?
Kashiru ne kawai.
Yana nan AI, haka haka Yahudawa suka yi shi. AI wanda za ka yi rikodin ɗin waƙa shi zai maka me? Kuma sannan wai har wani wai ya kasa gane cewa wai kiɗa da waƙa mummunan abu ne. Yanzu har wani ya dinga jingina kiɗa da waƙa da addini, har wani ya zamo a wai da Allah, wai zai bautata wa Allah da waƙa da kiɗa da ya sunan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin ka'idoji masu mahimmanci a shari'ar musulunci shine idza harrama Allahu shay'an harrama thamanahu. Ubangiji subhanahu wataala idan ya haramta wani abu, to ya haramta cin kuɗin sa. An gane? Dan haka duk abin da shari'ar musulunci ta hana amfani da shi, to haka nan fa hukuncin siyar da siyan shi da siyar da shi da kasuwanci a cikinsa haramun ne. Naka daga cikin matsalolin da malamai suke yin magana akai akwai attijara fi alatin lahwi wal ma'azif, wato kasuwanci ko business amma gurin sai da kayan waƙa da kayan kiɗa. To me hukuncin cinikin irin waɗannan? Zahaba jamhurul fuqaha, jamhurin malamai sun tafi akan tahrimu bai alatin lahwi wal ma'azif al Muharram, haramcin sai da kayan kiɗa haramtattu, wa adama sihhati bai'iha, da kuma haramcin ingancin siyar da su.
Wanda yake sai da lasifika fa?
Baya ciki.
Me yasa?
Ai shi hasali sai da lasifika zai kasance tunda ana amfanuwa da ita da
Yawwa, wanda yake sai da lasifika kamar mai sai da talabijin ne. Haka wanda ya ga dama ya kalli me karatu, wanda ya ga dama ya kalli kiɗa. Haka mai sai da lasifika, wanda ya ga dama ya sai yayi ya kai masallaci, wanda ya ga dama ya kiɗa da shi, wannan wizirin yana kansa ne. Amma wanda yake sai da jita fa, ko kuma wannan abin da ake dannawa, ba na busa ba, naka ba ne piano, shi wannan ya sunan shi, ko shine piano? To shine. To wannan wanda yake kaga wannan shi direct ya san me, ya san kaya ne wanda kiɗa ne ake yi da su. Hukunci na biyu, al'adilla alal man'i. Wai tume dalilin ma da yasa aka ce haramun ne a je a sai da kayan music? Malamai sun kafa hujjoji da dalilan da suka haramta taimakawa gurin saɓon Allah. Qauluhu ta'ala: wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kada ku yi ta'awuni gurin saɓon Allah da kuma ƙetare iyaka. Kaga sai da kayan music da mutum ya zama DJ, in za a yi biki shi za a ɗauko ya zo ya yi, duk wannan yana daga cikin waɗannan. To amma an kula a cikin ƙaidin al-ma'aziful muharrama, malamai suka ce kayan kaɗe-kaɗe wanda yake haramu. To daga ciki akwai halattacce? Daga cikin kayan kiɗa akwai na halal? Akwai adduf. Adduf wata ala ce ma'rufa wadda tustamal fil munasabat, wanda ake amfani da su a lokacin munasaba. Kuma hadisai sun zo sun yi halatta amfani da su fil a'rasi wal a'yadi, a gurin biki ko kuma lokaci na idi. Me dalilin wannan? Dalilin wannan shine hadisin Ar-Rabi' bintu Mu'awwidh, Allah ƙara mata yadda, cewa wasu bayi sun kasance suna buga adduf fi ursiha, fadakhala an-nabi sallam wa aqarrahunna ala dhalik. Ma sallam ya shigo kuma bai kuma hana su wannan ba. Wannan hadisin yana cikin Sahihul Bukhari. Adduf shine wani abu kamar mandiri. An san bandiri ko? Kamar yanayin bandiri, za ga har yanzu Larabawa suna buga shi. In ka je Saudiya za ga takari suna buga shi, suna yin 'yan tsalle-tsalle, suna yin 'yan waƙe-waƙe. Shine abin da ake cewa adduf. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wasu daga cikin mata suna buga wannan, sannan kuma salawatullahi wa salamu alaihi bai hana su ba. To sai malamai suka ce shi wannan duf, tunda shari'ar musulunci ta istisna'i a kansa, suka ce to ya halatta a sai da shi, amma shi ma saboda wannan garadin da aka ambata. To amma wannan adduf ɗin da ake magana, wanda shine a kansa ne wasu daga cikin turqus sufiya, wasu daga cikin ɗigogin sufiya kamar ɗariƙar Ƙadiriya suke buga me? Suke buga mandiri, su ce ai yana daga cikin duf. Daga cikin dalilansu waɗannan hadisin da muka faɗa ire-irensu, na cewa lokacin manzon Allah salawatullahi wasalamu alaihi, yara bayi mata ko 'yan mata sun kasance suna bugawa a lokacin bukukuwa, ko manzon Allah salawatullahi wasalamu alaihi bai hana su ba. Kaga wannan shine dalili na farko da suka dogara da shi. To amma abin tambaya shine, sai dalili na biyu kai ya kamata in kawo shi, shine lokacin da manzon Allah salawatullahi wasalamu alaihi ya zo Madina, wasu sun ɗauki duk ɗin sun je suna bugawa suna cewa tala'al badara alaina min thaniyatil wada'. To wannan kissar kwata-kwata a gurin malaman hadisi bata inganta ba. Haka babu kafa hujja akan wannan. Sai shi wannan addufu na jawari, addufu na jawari, duk hadisan da ya zo yi magana a kai, duk wanda zai kawo ma iyaka ƙoƙarin sai kawo ma hadisin mata suna bugawa. To sannan sun buga ne a masallaci? Sannan sun buga ne da sunan zikiri? To kaga yau kai sai ka zo ka ɗauki adduf ɗin sai suke buga shi. Shi yasa Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi mataki mataki na shaitan. Tunda ya tabbata cewa an yi istisna'i cewa jawari mata sun buga lokacin biki ba a hana su ba. To kai me yasa zaka zo kana bugawa a masallaci? Sai shaitan ya zayyana musu ku dinga bugawa kuna ambaton Allah, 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 ana bugawa.
To haka haka har wasu suka zo kuma sai suka to inda an ɗauki wannan an buga an yi waƙa, asali ai waƙar bege da ta fara a Kano ai da mandiri ta fara ko? Dan waɗanda suka fara yin waƙar bege da fiyano su kansu masu begen sun musu inkari. Amma daga baya sai aka dinga tafiya step by step, su ma har ma gaba ɗaya ma waƙar ma da mandirin ma ta ɓata. Zai zama duk wanda zai yi waƙa to abin nan zai kawo kamar Michael Jackson, zai kawo manya-manyan sifiku ne. Ni ba na mantawa da muna yara inda na fara ganin manya-manyan sifikun nan a gurin ɗan ashirin na fara ganin su. Wani aka wata ran aka ce ɗan ashirin ya zo unguwarmu, a nan na fara ganin, ban taɓa ganin su ba. Amma yanzu irin wannan sifikun in za a yi maulidi za ga wai su ake kawo da sunan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a saka kiɗa, a sa music da jita, a rikici a gurin maulidi, mata da maza a dinga yin rawa. Kaga wannan ba zai taɓa zamowa musulunci ba. Duk abin da bai zama musulunci ba, bai zama addini ba lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai taɓa zamo addini a wannan lokacin ba. Shi yasa manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani lamari a cikin addinin mu wannan wanda baya daga cikinsa, an mayar masa da abinsa.